بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1434 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan bakwai a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma daga wannan littafi na tafsirin Sa'adi, inda muka tsaya jiya, har yanzu a cikin aya ta 217 a Suratul Baqara. Za mu tashi yau inda malam zai mana sharhi akan abin da ya shafi juz'in wannan aya na ƙarshe, wanda Allah maɗauki ke cewa: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wannan juz'iyya ita ce ta rage ba mu karanta abin da ya shafe ta ba a darasin jiya. Za mu ɗora a kai in lokacin ya isa, kuma mu karanta aya ta gaba insha Allah. Fa tabarrukan nu'idu qira'at al-aya insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
طيب. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wala yazaluna, su mushrikai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun dawo da ku daga addinin ku in har suka samu iko, ba kuma za su samu ikon ba. Sai sai wa man yartadid minkum, a cikin ku duk wanda ya ridda an dinihi, daga addinin sai bar addinin musulunci, fa ya mutu wa huwa kafirun, kuma ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, to waɗannan ayyukan su sun lalace, sun ɓaci a nan duniya da kuma lahira. Sannan kuma ya ce wa ula'ika ashabun nar, su waɗannan ma'abuta wuta ne, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Allah ya tsare mu daga shiga cikin wannan jinsi. To a sharhin da Malam As-Sa'di yake yana cewa thumma akhbara ta'ala annahum lan yazalu yuqatiluna al-mu'minin, a cewa su kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar muminai, ba za su gushe ba suna yaƙar muminai. Ikhbaran min Allah tabaraka wa ta'ala, labari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya san gaibi.
Cewa ba za su haƙura ba, ba za su daina ba, ba za su gushe ba suna yaƙar muminai. Wa laysa gharaduhum fi amwalihim wa qatlihim, ba kuma burinsu wai su samu wani abu na dukiyarsu ko su kashe su ba, ba kawai dukiya suke so ko su kashe ran musulmi ba. A wa inna ma gharaduhum, babban abin buƙata a wurin kafirai, bi jami'i ajnasihim, na dukkan nau'in su, sawa'un ahlul kitabi ne, mushrikai ne, kowane iri, babban burin su shine an yarji'uhum an dinihim, su mai da mutane muminai, su cire su daga addinin musulunci, su mai da su wato wani addinin daban a ba musulunci ba. Wa yakunu kuffaran ba'da imanihim, kuma muminan nan su koma kafirai bayan imaninsu, hatta yakunu min ashabis sa'ir, dan su zama 'yan wuta. Wannan shine burin a kafiran nan, ba wani abu ba. Kasancewar sun gamsu addinin su wanda suke kai, wasu daga cikinsu kenan sun gamsu ba gaskiya ba ne, kuma ba su yadda wannan addinin ya zama shine addininsu ba. Domin misali in ka ɗauki misalin ahlul kitab, Yahudu da Nasara, kamar yadda Allah maɗauki ya ba mu labari shi ma dai a Suratul Baqara mun wuce wurin, cewa suna yin wannan abu hasadan min indi anfusihim, dan hassada daga gare su, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan ku gaskiya ta bayyana gare su. To a cikin su akwai wanda gaskiyan nan ta bayyana gare su, sun sani addinin musulunci shine gaskiya, amma kasancewar bai zo ta hanyar su ba, annabin ba daga cikin Banu Isra'ila yake ba, kakanninsu, wannan shine sababin farko na su kafirce masa. Sannan waɗanda suka zo daga baya sun makalkale wannan ba dan komai ba sai saboda ba shine addinin iyayensu da kakanninsu ba, ba za su yi shi ba. Don haka sun gamsu wato su yaƙi duk wanda suke so su yaƙa akan addinin musulunci. Domin me? Domin mutane su bar addinin da suke na musulunci su koma addinin wanda ba na musulunci ba, sawa'un sun koma addinin waɗannan ko Kiristanci ko Yahudanci ko sun fita. Kamar yadda wani daga cikin masu aikin irin wannan yada addinin Kiristanci yake cewa su burinsu ba wai musulmi ya zama musulmi ba, ai ya zama Kirista ba. In suka ce ya koma nasu addinin na Nasara, ai kamar sun taimaka masa. Su burinsu kawai musulmi ya fita daga musulunci, sawa'un koma me yake yi bai dame su ba, kadda ya yi musuluncin nan. Domin me? Sun gamsu musuluncin nan babu addinin da ya dace da fitrar ɗan adam irin musulunci. In kuma za a tattauna akan wannan addini ne ya fi wajen tattauna, wajen kafa hujjoji, babu addinin da zai iya tsayawa gaban addinin musulunci wajen ƙarfin hujjojinsa. To amma su ba za su yi ba, ba sa sha'awar a yi, kuma za su hana a yi. Wannan yana cikin jinsin aikin da suka saba na saddi an sabilillahi tabaraka wa ta'ala. Za mu zo ƙarin bayani akan sa, akan asalibin da suke bi. A to shine sai ke cewa wa yakunu kuffaran ba'da imanihi, sai su zama kafirai bayan imaninsu, hatta yakunu min ashabis sa'ir, dan kawai musulmin nan su zama yan wuta. Fahum badhiluna qudratahum fi dhalik, su waɗannan mutane kafirai kenan suna ba da matuƙar abin da za su bayar, suna yin ƙoƙarin su su kashe dukiya da duk abin da suka mallaka da ƙarfinsu a wajen wannan hanya don su fidda musulmi daga addinin musulunci. Sa'una bima amkanahum, suna yin ɗawainiyarsu da ƙoƙarinsu da abin da suke da damar yi, duk abin da suke da ikon yi za su yi su ga cewa musulmi ya bar addinin musulunci. Shine malamin ya kawo aya ke cewa wa ya aballahu, Allah ko yaƙi, illa an yutimma nurahu, ba abin da zai yi illa ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, za su yi ta yin ƙoƙarin, za su yi ta yin ƙoƙari, amma kuma ba zai yiwu su ɗauke musulmi gaba ɗayansu su bar addinin musulunci su koma a addinin kafirci lokaci guda gaba ɗaya, wannan ba zai yiwu ba. Wannan kuma shine dama ma'anar in istata'u da Allah maɗaukaki ya ambata cewa ba za su iya ba. Yace wa hadha wasfu amun li kulli kuffari, wannan siffar ta cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u ba siffa ce ta mushrikan Maka kawai ba, a'a, siffa ce ta dukkan kafirai, duk wanda ba musulmi ba. To daga cikin abin da baya so ya ga ana yi a duniya shine musulunci. Kuma idan yana da ƙoƙari ta ko ta hanyar kuɗi ko mulkinsa ko wani abu da yake da shi Da zai iya sawa ya ga cewa an daina musulunci, zai yi ƙoƙarin sa ya ga cewa yayi a dan hidima ga tasa addini. Don haka ba abu ne da yake bance iya mutanen Makka ba. Sai ce la yazaluna yuqatiluna ghayrahum, ba za su gushe ba suna yaƙar wanda ba su ba, hatta yurudduhum an dinihim, har sai sun karkatar da su, sun dawo da su daga addinin nan, ma'ana su daina shi wannan addini. Wa khususan ahlul kitab, ya ce musamman ahlul kitab min al-yahudi wan nasara, daga Yahudawa da Kiristoci. Babu wanda suka fi mai da hankalinsu da ƙoƙarinsu a wannan irinsu. Za ga wasu masu addinan suna da kyamar musulmi, suna yaƙar musulmin su ma, amma ba su kai waɗannan ba. Wani mutum zai mamaki, Allah ne ba mu wannan labarin cewa su dan hasada suke yi, ko ba dan gaba ɗaya rashin sanin gaskiya ba. Wasu daga cikinsu sun san gaskiyar, amma ba sa sha'awar a ce wannan shine addinin da duniya za ta karɓa. Shi yasa suka kashe kuɗinsu, suka yi ƙoƙari, kamar yadda yake kawo mana ne, sai allazina bazalu aljam'iyyat, wanda suka yada jam'iyyoyi, suka ba da jam'iyyoyi, ƙungiyoyi da aka yi kawai na yadda za a yi ƙoƙari a dawo da musulmi daga imani su dawo kafirci, suna nan da yawa. Wa nasharu du'a, sun kuma aika masu da'awa, aikin mishin tun yaushe ake yin sa, wuri-wuri, ƙauye-ƙauye, ba inda ba a shiga don a ja hankalin mutane su bar addinin musulunci su koma a addinin da ba musulunci ba. Wa bathu al-atibba'a, sun kuma yada likitoci. Da muka mai da masu bincike a wannan gefen suke da mun san, kamar da kullum na sha gaya mana, harkar a comparative religion yana da cikin abubuwan da yake da muhimmanci ɗaliban ilimi su riƙa karanta shi, ba don komai ba. Duk lokacin da ka san irin waɗannan addinan da yadda suke, akan me suka tsaya, to za ka fi sanin ta inda za ka biyo wajen maganin abubuwansu. Wato Allah Maɗaukaki ya mana rahama mu a musulunci, rahama babba. Da yawa daga cikin musulmi ba su san rahamar da Allah ya mana ba a wannan addini, sai sun ga irin kuɗin da ake kashewa na a jawo hankalin musulmi musamman su koma addinin da ba musulunci ba, ko kiristanci ko yahudanci, musamman ma da kiristanci, tunda shine addini mai da'awa. Yahudanci ba sa da'awa, ba sa ma gayyatar ka ka zo. Su na yan Yahudi ne, wanda aka haife shi bai Yahude to nasa ne addinin, amma kai kai zaman ka. Yawa, a haka nan addinin Hindu shi ma ba sa gayyatar mutane su shigo. Yawa, amma addinin Nasara wannan shine suka yi ƙoƙarin su yaɗa. Kasancewar kamar da masu bincike a wannan fagen suke faɗi, a yayin da Turawa a ƙasashensu suka ga Kiristanci ya kasa cin nasara a ƙasarsa inda suke da ƙarfi, da ya kasa cin nasara, mana ya kasa karɓar zuciyar mutane, ya zama kuma da tsarinsa ake aiki a komai na rayuwa da gudanar da rayuwa, sawa'un ta duniya ko ta lahira, ma'ana ta addini ko ta duniya. Da suka ga wannan abun ya gagara, suka ce to ai ba makawa, ba abin da za su illa su ɗauki wannan saƙo su kai shi waje, musamman ƙasashen musulmi. An tsara plan plan iri-iri na yadda za a kawo addinin Kiristanci ya zama shine addini a kowanne lungu na ƙasashen musulmi. Mutane da yawa muna kwance ba mu san waɗannan abubuwan ba. Kuma an yi amfani da abubuwan. Na farko, harkar talauci. Sun yi dirasar halayen mutane, sun yi amfani da harkar talauci da hanyar rashin lafiya da cututtuka da kuma wato wa'azi direct, ma'ana mubashara, evangelism kenan, a riƙa shiga gida-gida, unguwa-unguwa. Wannan shine magana da magana, baki da baki, a tattauna da musulmi, a ja hankalinsa. Wani hanya ta farko kenan. Hanya kuma ta biyu ita ce ta amfani da talauci da wahalhalu da mutane suke ciki a wasu ƙasashen musulmi, sai amfani wajen garin kai musu taimako, sai zama ta hanyar yada taimakon nan za a yada kuma addinin a Kiristanci. Wannan ba labari ne da ba ku san shi ba. Sannan kuma da hanyar abin da ya shafi lafiya, sun yi ƙungiyoyi na yada, wato ba da harkar lafiya, likitoci su ba wa mutane magani kyauta. Wannan ƙungiyoyi ɗaruruwa suna nan, ba wai guda kaɗan ba, ɗaruruwa an yi akan wannan gefen.
Sai iya wanda suka zo ƙasar ku su za ku sani. Kowace ƙasa da irin tsarin da ake mata da yadda za a tura. Banda wannan kuma akwai hanya ta a ɗauki 'yan waɗanda suke 'yan ƙasa a kowane wuri, waɗanda musamman musulmi sun yi wasa da su, ba su kula da su ba, sai a ɗauke su a ba su kiristanci mai ƙarfi mai kuma zurfin ilimi, sai a ɗauke su a je a ilmantar da su kuma a dawo da su a garinsu. Duk inda yake akwai musulmi to suna ƙoƙari su samu wannan, a samu wani mutum ɗaya musamman ya zama mutum mai ƙwaƙwalwa da idan ya je karatu a gunsu zai zo cikin sauƙi kuma ya iya mu'amala. Ba sa son mutum wanda bai iya mu'amala ba. In ya zama ɗan hayaniya ne zai jawo faɗa da tashi hankali, ba sa son sa. Domin in aka ce ana faɗa ana tashi hankali ba a yaɗa addini. Dabarar da mu muka kasa ganewa ko yawwa, idan da kowa zai gane ta, babu hanyar da tafi sauƙi a yaɗa musulunci irin natsuwa da kwanciyar hankali da bayani da kafa hujja da hujja. Na sha bamu labari yanzu irin abubuwan da Ahmad Deedat ya yi, idan da tashin hankali ne zai samu yi? Ba zai yi ba. Amma sai an samu natsuwa sai a tattauna, to ku kun ce kaza, ina dalilin? Sai a zauna. Kun ga irin debates ɗin da aka yi ta yi, shi wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ma ya faɗa, wannan ya faɗa, a hall kuma kowa a nitse, kuma a yi sallama a gaisa ma, sannan kowa ya tafi. To ba sa son wannan harkar. Domin me? Babu addini mai sauƙin kama hankali da ya dace da fitarar ginin ɗan adam ta asali irin musulunci. Shi yasa malamai suke cewa, Malam Salih bin Abdullah bin Humaid yake cewa a tsawon tarihi ba a samu wani mutumi mashuhuri da aka san shi ya fita daga addinin musulunci saboda kyamar musulunci, saboda musulunci ya bayyana gare shi cewa ba gaskiya bane, ba a samu wannan ba. Ka je ka binciko duk wanda ya shiga wani addinin da ba musulunci ba, sai dai ka ga ya ce sababi ko biyu ko uku, ko dai yana samun abun duniya ta hanyar wannan abu, ko kuma a saboda dasisa da makirci a turo shi ya nuna ya musulunta sai ya fasa saboda ya raunana wasu, kamar da Allah maɗauki ba mu labari a cewa ahlul kitabi daga cikinsu suna cewa aminu billadhi unzila ala alladhina amanu ko wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Sai a turo wasu mutane su shiga cikin musulmi su ce, a mu ma mun ce la ilaha illallah, mun yi imani da safe, yammaci na yi sai su fita su ce, a ka ina wannan addinin mu ba mu yarda da shi ba. Saboda me? Saboda jahilai idan suka gani sai su, ah, waɗannan fa ahlul kitabi ne, suna da littafi dama da aka ba su kafin wannan. Don haka shigarsu musulunci da safe da fitarsu da yamma ya nuna sun gano ba gaskiya bane, shi yasa suka fita, domin su ba jahilai bane. Wannan shi ake cewa makirci. Amma in ba wannan hanyoyin ba, ta hanyar abun duniya ko ta hanyar irin makirci, to da wahala ka samu mutum. Ibn Taymiyyah ma ya taɓa faɗin wannan, yace ba zai yiwu ba duk mutumin da ya fahimci addinin musulunci, ya gane shi, kuma ya fahimci yadda Allah Maɗaukaki ya magana a Ƙur'ani, ya fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa, ya gane musulunci ainihin manufofinsa me yake so ya tabbatar. In dai mutum ya fahimci wannan, to da wahala ba za ka gan shi ya ce wannan musuluncin yau na bar shi ba gaskiya bane, ba za ka samu wannan ba. Amma za a iya yaudararsa da kuɗi da mata da makamancin waɗannan abubuwa da matsayi na duniya. Yau shi yasa duk wanda suka bincike a wannan gefen za su baka labari. Ka je kai bincike, ba za ka samu a tarihi wani malamin addinin musulunci, malami wanda ya zama malami a cikin musulunci, ya karanta addini har zai iya koyar da shi, ka gan shi ya fita ya koma wani addini ya bar musulunci ba. Ka binciko wannan aiki ne in za ka samu ka kawo malami, ba kuma saboda kwaɗayin duniya ba. In ka samu la'alla ka bincika za ka kwaɗayin duniya, amma a ce maka akwai ɗin malami ne sannan ya rubuta littafi ya fito da abubuwan da ba daidai ba a musulunci, shi bai gamsu da su ba kuma suna da gaskiya akan haka, ba za ka samu wannan ba. Amma za ka samu ɗaruruwa da dubban malamai manya-manya na addinai na duniya duka, ba wanda ba a samu ya tuba ya koma musulunci ba. A musulmi sai dai ka samu jahilai da wanda za a ruɗa da duniya. Wannan ba ina faɗa ne don alfahari ba, amma wannan gaskiya ce da ya kamata inda wanda zai ƙoƙarin ya ƙaryata ta sai ya ƙoƙari. Kamar yadda kullum muke ba da labari, Irin challenge ɗin da Allah Maɗaukaki, wato ƙalubalen da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa Yahudawa cewa fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ai ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, ko ba sun ce aljanna tasu ba ce, ba wanda zai shiga aljanna sai su, kwana kaɗan ma za su shiga wuta, aljanna gaba ɗaya tasu ce. Allah maɗauki sai ce musu, to ku yi burin ku mutu mana in kun isa. Burin mutum ya mutu. In mutum da Yahude ne yana da awar, yana alfaharin cewa ai aljanna tasu ce, to ai da sai ya gaggawa kawai ya bar duniyan nan ya tafi ya je shiga gidansu aljanna, ko ba haka ba? Ya rabu da duniya. To amma ba za ka samu ba Yahude yana sha'awar ya mutu ba a wannan duniyar, ko dan ya ƙaryata Ƙur'ani ba a samu ba har yau. Da wani ya ce, ah, ni ko na karanta a Ƙur'anin nan fa an ce ba za mu yi ba, to bari mu yi dan mu nuna ba haka ba ne. An rasa wanda zai zo ya ce gashi yana so ya mutu. Wannan dai abin da nake faɗa gaskiya ce gwargwadon yadda malamai suka yi bincike a kai. Za ka ga cewa da wahala ka samu malamin addinin Musulunci wanda ya karanta addinin Musulunci ya fahimce shi, ka gan shi ya kyamaci Musulunci akan cewa Musuluncin ba gaskiya ba ne. Don waɗannan hanyoyi, kamar da malami yake ambatawa, dama suna daga cikin hanyoyin da waɗannan mutane suka yi amfani da su, kuma aka samu ƙarfi na mulki. Mun san colonialism, harkar mulkin mallaka da ta zo, masu shi sun yi amfani da yada addinin Kirista don yi musu sauƙin isar da saƙonsu zuwa ga ƙasashen da suke son su mallake su. A yana daga cikin hanyar da na fara faɗar ko ishara zuwa ga kaɗan daga ciki. Duk mutumin da yake son ya ci nasara akan mutane, to ya zo ya samu ɗan cikinsu ya sa masa wannan tunanin irin nasa, insha Allah kuwa ya huta, baya buƙatar ya zo ya ta yawo da kansa ana ganinsa. Wannan duk wata mai manufa a duniya zai wannan, ba iya kawai mai addini ba. Kun fahimci abin da nake nufi? In aka sai a zo a samu ƙasashen musulmi, a samu 'ya'yansu ko kuma 'ya'yan waɗanda nake cewa ɗazu an bar su ba a kula da su. Mu yanzu a nan misali ƙasarmu, a lokuta da dama, alhamdulillahi, waɗanda suka gabace mu sun yi ƙoƙari na yaɗa addinin Musulunci. A wasu wuraren an bar wasu ƙabilu ba a kira su zuwa ga Musulunci ba, bal ba ma rashin kiransu zuwa ga Musulunci ba, mun samu tarihin da an yi ta wulaƙanta su, aka ɗauke su kamar bayi. To sai waɗancan mutane suka zo suka ɗauke su suka ba su addinin Kiristanci. A yanzu babu waɗanda suka fi ƙyamar addinin Musulunci da tanadin su yi maganinsa irin waɗannan mutane. Kun yarda da wannan ko ba haka ba ne? Yau idan da musulmi tuntuni sun ɗauki harkar da'awa da jan hankali da kuma hatta da ba da dukiya ɗin da jan, domin wa'azi da jan hankali ta hanyar ba da kuɗi asali ne addinin Musulunci. Shi yasa Allah maɗauki ya sanya wal mu'allafatu qulubuhum a cikin wanda za a ba zakka. Da haka ba wai dabara, ba wai makirci ba ne. Ka ba mu in mutum ba zai karɓi Musulunci ba sai an bashi kuɗi, a bashi. In ya karɓa daga bayan ikhlasin zai zo. In dai an karɓi addinin Musulunci an fahimce shi, to insha Allah za a samu ikhlasin zai zo daga baya. Wannan mun taɓa magana akan wannan. Don haka babbar hanyar da waɗancan masu mulkin mallaka suka bi suka sami sauƙin gudanar da mulkin mallaka su a ƙasashe da yawa, wannan addinin Kiristanci ya taimaka musu. Sun ɗauki 'ya'yan mutane na wurin, natives, suka ba su wannan addini, kuma suka dawo suka ba su ragamar gudanar da ƙasashensu. Wannan ba ɓoyayyen tarihi ba ne. A wasu daga cikin hanyoyin har yanzu an sami waɗanda ake ɗauka daga cikin 'ya'yan masu bin wannan addinai na Kiristoci, Kirista musamman, sai a kai su wasu daga cikin ƙasashen musulmi, a kai su gun Kiristoci na ƙasashen Larabawa, sai su koya musu addinin Kiristanci da Larabci. Duk an yi wannan su ma dabarun. Sai a koya musu addinin Kiristanci amma da Larabci, kuma a koya musu wani abu na ayoyin Alkur'ani, sai su zo su shiga cikin ƙasashen garuruwan musulmi suna wa'azi da Larabci. Sai shi kuma jahili a cikin musulmi wanda bai karatu ba, yana jin kana Larabci kawai ka gama da shi, zai bi ka. Waɗannan abubuwan an yi, an buɗe gidajen rediyo ɗaruruwa a ƙasashen Afirka da Larabci domin ƙasashen musulmi a ja hankalinsu ta hanyar waɗannan abubuwa. Wannan dai akwai rubuce-rubuce, littafai ɗaruruwa akan wannan gefen. Ba wannan ɗan tambihin ba zai ishe mu mu yi magana a kansa ba, saboda lokacinmu ba wadatacce ba ne akan wannan abu ɗin. Allah maɗauki ya kyauta.
Don haka babban abin da ya kamata mutum ya lura shine wannan abu yana nan ana yin sa, kuma ba za su gushe ba suna yi. To sai ke cewa wa lijazbi wa banau almadarisa, ko nan ne muka tsaya? Yace wa banau almadarisa, sun kuma gina makarantu. Shine makarantun da ake ce ma makarantun mission. Yawwa, a wurare da yawa za a ga makarantu ne asali dama na addini ne, sai a sa ana haɗawa da wasu abubuwan a ciki don a jan hankali. Duk waɗannan an yi amfani da su. Yana cikin manya-manyan makarantun da aka samu a bayan kafan Najeriya lokacin da masu mulkin mallaka suka zo. Shi yasa ga a Lagos ba inda aka samu irin waɗannan makarantu na mission irin Lagos. Yau kowace firka ta Kirista sai da suka samu inda suka gina makarantu, ba wai makaranta ba, kuma aka sa 'ya'yan musulmi da yawa sun shiga ciki. Ya haifar da raunanar da harkar aƙida da tauhidi mai ƙarfi a ariyar waɗancan, musamman a kudancin ƙasar nan. Ba don komai saboda waɗanda duk suka yi karatu galibi ta wannan hanyar suka bi. Allah maɗauki kyauta. In dai kun karanta, akwai rubuce-rubuce da yawa akan wannan, ba sai mun shiga cikin su da zurfi ba. Yace wa tadkhiluhum alaihim kullama yumkinuhum min ash-shubahi, da shigar musu duk abin da za su iya na shubuhohi, allati tushakkikuhum fi dinihim, waɗanda suke sa su kokonto a addinin su. An daɗe ana rubuce-rubuce da Larabci akan sukan addinin Musulunci da daɗaɗɗu. Kun san littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya, Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih? La'alla kuna jinsa. A jawabi ingantacce ga mutumin da ya canza addinin Almasih. Mun sani babu addinin da ya girmama annabawa kakaf a cikin addinan duniya sai Musulunci. Ban ce wai irin Musulunci ba, a'a, sai Musulunci shi kaɗai ya girmama dukkan annabawan Allah baki ɗaya. Girmamawar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya samu a addinin Musulunci bai same ta addinin Kirista ba, in ka bi hakikanin gaskiya. Yawwa, to wannan irin abubuwan da maganganun da aka samu na yaban waɗanda suka yi imani daga cikin Yahudawa da Kiristanci a cikin Alkur'ani, ai akwai yabansu: Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan ayar, in ba kuma ta ba, na taɓa mana wannan maganar a darasin tafsirin bare ne ko? Wasu daga cikin Kiristoci sun gina abubuwa da yawa a kanta, sun yi rubuce-rubuce na yadda za su jefa shubuhohi ga musulmi akan cewa addinin Kirista gaskiya ne, kuma su yi amfani da Alkur'ani cewa gashi nan a Alkur'ani ai an ce kaza, an ce kaza. To irin wannan akan same shi a yaɗa shi cikin musulmi da irin wannan shubuhohi, musamman musulmin da ba su karatun addini ba. Shi yasa kullum babu abin da zai cuci musulmi irin su zauna ba su karanta Musulunci ba. Ba maƙiyinku irin wanda zai hana ilmantar da addinin Musulunci. Mun fahimci wannan? A tashi a yi karatu. In aka yi karatu to komai za a fahimce shi. Za ka ga naka addinin ka fahimce shi yadda ya kamata, addinin wani ma ka fahimce shi, sai ka riƙa kallonsa daga waje ka gane shi yadda ya kamata. To sun rubuta littafai, akwai risaloli da rasa'il da yawa da suka yi a wancan zamani har zamanin Ibn Taimiyya. Wani bawan Allah ya rubuta daga cikin Kiristoci, ya rubuta littafi akan irin waɗannan maganganu. To me da raddi a kansa ne Ibn Taimiyya ya rubuta Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih. Yana daga cikin littafai da aka yi wanda a bayansa ba a rubuta littafi mai kyansa ba wajen raddi ga addinin Kirista har zuwa yau. Mai kyau wajen kai amfani da ayoyin Ƙur'ani da hadisai da kuma tanakudin abin da ke cikin waɗancan littafai nasu, ba a yi irin wannan littafin ba. Akwai wasu za su taimaka masa don ƙarin abin da aka samu daga baya saboda bambancin zamani, amma dai wajen usulin yadda za a yi mai da martani ga irin waɗannan abubuwa ba irin wannan littafin. Akwai wasu dai da suka taimaka masa kamar da na ambata. Don haka wannan irin rubuce-rubuce na yaɗa shubuhohi dangane da Musulunci an daɗe ana yin sa, kuma yana da kyau musulmi su san shi, su san yadda za su mai da martani a kansa. Kuma babbar hanya dai kamar da na ambata mana, ba irin mu tashi da kanmu mu yaɗa addininmu, mu yi tallansa wurin waɗanda ba musulmi ba. A yi tallansa, talla ake yi. In an ce talla, Ka nuna abubuwa masu kyau dangane da musulunci, ka gaya wanda ba musulmi ba yadda kake tsammanin musulunci fa ba haka yake ba, gaga ga yadda yake, ga usulinsa. Da yawa daga cikin kiristoci ba su san muna girmama Annabi Isa ba, haka ne? Kamar yadda da yawa daga cikin wanda suka shiga hayaniya ta addinin Shi'a suke tsammanin duk ahli sunna maƙiyan Ahlul Baiti. Duk irin wannan rudanin haka yake. Da haka jahilci ne yake sa mutum ya zaci wani abu ga yadda yake, saboda ba akan karatu ya ɗauki abun ba. In za ka yi karatu to za ka ga haƙiƙanin ashe Annabi Isa alaihi salatu wasalam babu inda ya samu girmamawa da daraja irin addinin musulunci. To wannan zai taimaka ka bayyana wa wanda yake ba musulmi ba ya gane haƙiƙanin musulunci ashe ga yadda yake, kuma da hali mai kyau da kalma mai kyau, ba kalmar kawai a yi faɗa a yi tashin hankali ba. Babu lokacin da musulunci wallahi ya fi yaɗuwa irin lokacin zaman lafiya. In ku aka ce babu zaman lafiya to babu wani addini ma da zai iya yaɗuwa, domin babu damar a yi bayani. Bayani kuma shine ke bayyana kyan addini ko a gane kurakuran da ke cikinsa. Da fatan mun san wannan ba rikici ba ne a ciki ba. Yawwa, Allah maɗauki ya samu dace. Sai ce walakin almarju min Allah ta'ala, amma abin da muke fata daga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi manna ala almu'minina bil islam, wanda yewa musulmi baiwa, wa ikhtara lahum dinahu alqayyim, kuma ya zabar musu addinin nan nasu miƙaƙƙe tsayayye akan hanya, wa akmala lahum dinahu, ya cika musu kuma addini, an yutimma alaihim, fatan da muke shine Allah ya cika wa musulmi ni'matahu, ni'iman nan tasa, bil qiyam bihi atamma qiyam, cewa su musulmi su tsayu da wannan addini. Wallahi ya ce wallahi wannan shine babban abun fata, amma ba wai dan tsoron wani addini zai iya rinjayar musulunci ta ƙarfin hujja ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da za a iya haɗawa da ƙarfi da ƙarfe, in dai magana ne na hujja, a zo a tattauna, ga musulmi wanda ya san musulunci yadda ya kamata, ga kuma wanda ba musulmi ba ya kawo addininsa ya tallan sai baje a fefe, musulmi ma ya tallan nasa ya baje a fefe. In za a bar mutane masu hankali su zaɓa, ba za su zaɓi wani addini ba da musulunci, ko ta hanyar hankali ko ta hanyar nassi. Yanzu irin wannan abin da ke gaya mana na aljawabu sahih, akwai wujuh aqliya, domin wanda ba musulmi ba in zaka tattauna da shi, kai masa magana ko dai da littafin da ya yarda da shi ko kuma hanya ta hankali. Hanya wata iri ta hankali, hanyoyin hankali sun isa su gamsar da mutane. Irin rubuce-rubucen da magabata suka yi daga cikin malamai, ko da ba can magabatan baya ba, waɗanda suka rayu ma a tsakiya, irin su Ibn Hazmin, littafin da ya rubuta Alfisal fil Milali wal Ahwa'i wal Nihal, a littafi ne babba akan kare addinin musulunci da raddi ga Yahudu da Kirista. In ka sami littafai irin na su Baƙillani da Al-Qurtubi, duk suna da littafai waɗannan duk kafin Ibn Taymiyyah akan wannan harkokin. Su wani malam Ja'fari yana littafi shi ma da ya rubuta akan raddi akan Nasara, kuma da hanyoyi masu hankali. Kun san kissar, na taɓa gaya muku ita, ta Baƙillani. Wata rana an kai shi gaban wani sarki daga cikin sarakunan Kirista, sai yake ma Albaƙillani izgili akan Aisha radiyallahu ta'ala anha. Nan na taɓa gaya mana kisar ko la'alla an manta. Suke yake sai sarkin ke ce masa, ah, oh, ku ne fa masu addinin nan wanda ake tuhumar matar annabin da zina ko? Kaga duk wanda ba musulmi ba, wannan zancen fa na tuhumar Aisha suna amfani da shi hatta wajen sukan addinin musulunci. Shi yasa babu yadda za a mutum musulmi mai ruhin musulunci mai kyau ka ji shi ya yadda da sukan Aisha radiyallahu ta'ala anha kuma ya zama akwai imani mai kyau gangariya a zuciyarsa, ba zai yiwu ba. Saboda Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyi Alƙur'ani na kuɓutar da ita daga wannan tuhuma. Da haka wanda duk zai ci gaba da cewa eh wannan tuhuma haka take, to babu mutumin da bai fahimci musulunci ba irinsa. Alal aƙallan abin da zaka faɗa kenan. To shine sai wannan shugaban Kirista yake cewa Baƙillani, kai ne addinin ku shine wanda kuke ake tuhumar matar annabin cewa ta yi zina ko? Saboda zakakurin mai ƙwaƙwalwa ne malam Baƙillani, in dai ana zancen hankali, kai amfani da hankali wajen mai da martani, to Allah maɗauki ya hore masa. Take a wurin ya ba da wata amsa, ya ce i ai ka san a tarihi mata biyu aka taɓa tuhuma da cewa sun yi zina, Kuma manya-manyan mata. Sai ce ɗaya ta zo da ɗa an gan shi, ɗaya ko bata taɓa haihuwa ba ma. Yana jin wannan amsa sai ya gane inda aka dosa, sai ya shiru, magana sai ta ƙare. Kaga nan baƙin ne, ba nassi ya kawo masa aya, hadithi da sauransu ba, amma hankali ya masa amfani, ya ce in kuna zancen ku tuhumi annabinmu sallallahu alaihi wasallam cewa matarsa an tuhume ta da zina, to ai amma dama sai da ya faɗa, dan ba cewa ya dama an tuhume su da gaske ba, tuhuma ce ta ƙarya duka. Na Maryam ɗin tuhuma ce ta ƙarya. Mu ma musulmi ba mu yadda cewa Maryam ta yi zina ba, Allah Maɗaukaki ya tsarkake ta, ya gaya mana. To haka nan Aisha ma ba ta yi zina ba. Don haka ba magana ce ta mu ce a namu muna da matsala ko naku ba matsala ba, a'a. Maryam alaihi salam ta zo da ɗama, ɗan nan kuma shine a wurin kuma shine Ubangiji. To idan kun yarda da tuhuma, tuhuma kawai tuhuma za a iya sukan addini da ita, to kuma za a iya tuhuman addinin ku da wannan tuhuma ɗin, cewa gashi mahaifiyar ubangijin kuma gashi irin abin da ake tuhumarta. Kaga wannan ai sai ya ruguza gaba ɗaya addinin Kiristanci. Wannan kuma ya nuna maka kuskuren abin da ke ciki, ɗaukar su cewa wannan addinin cewa ko kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam cewa Ubangiji ne, ba kuskuren ma da ya kai wannan. Allah maɗauki ya kyauta. Don haka wallahi ka bi hasken Alƙur'ani, babu abin da ya kai shi gaskiya. Ka bi hasken maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ba za ka ƙara fahimta ba, hatta ƙarfin hujja da ƙarfin tunani duk sai Allah maɗauki ya hore maka. To mu je. To shine sai ke cewa abin da muke fata dai shine Allah ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ni'imarsa akan musulmi, su tsaya da addinin su yadda ya kamata, su yi musulunci yadda ya kamata. Wa an yakhdhula kulla man arada an yutfi'a nurahu, kuma Allah ya tabar da kada ya taimaki, shine ma'anan khudlan, a bar mutum a ƙi taimakonsa. To Allah kada ya taimaki duk mutumin da yake son ya toshe ya kuma buce hasken addinin musulunci. Yawwa, duk mutumin da ƙoƙarinsa shine ya zama addinin musulunci a duniya, Allah Maɗaukaki ya doɗe masa basira. Yawwa, ya zama cewa basirar da zai yi wannan yaƙin da ita Allah ya doshe ta. In kuma kuɗi ne da mulki, Allah ya ƙwace masa. Wannan yana daga cikin abin da musulmi ya kamata ya fata. Yawwa, sannan sai ke cewa wa yaj'ala kaidahum fi nuhurihim, Allah ya maida makircin su ya koma kansu, ya koma wuyansu, ya cutar da su. Duk abin da za su tsara dan a cuci addinin musulunci, Allah sa a yi plan din, a tsara, a yi komai, in aka tashi har ba sai ya koma kansu. Allah Maɗaukaki mai iko ne akan komai. Mu matsalar musulmi wallahi sakacin da muke da addini. In musulmi suka yi riko da addinin su, wallahi riko kawai cewa suna da amana, suna da gaskiya, ba cin mutuncin kowa, ba zagin kowa, kuma a ba su amana su riƙe wajen kasuwanci a ga gaskiyarsu, wallahi wannan shi kaɗai ya isa mu wa'azi a gun wanda ba musulmi ba. Amma ka ga yanzu a kasuwancinmu, ka cuci musulmi, ka cuci wanda ba musulmi ba, ma'auninka ka doɗe shi, ka cuci musulmi, ka cuci wanda ba musulmi, sai ka je ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ya aje maka dukiya ka zo ka karɓa. Yanzu ana samun wannan, amma ka ba musulmi kuma ya cinye. Ana yi ko ba a yi? To duk sababinsa wallahi rashin tsayawar mu ga addini. In muka tsaya ga addini sai mu yi martaba, sai mu yi mutunci. Zai wahala ma a ce ko mai ake so a zo a yi ba a sa musulmi a gaba ba. Saboda me? Musulmi an san shi da riƙon amana, an san shi da san gaskiya, an san shi da san alheri ga kowa da kowa. To in muka canza halin mu, muka yi addinin yadda Allah maɗauki ya umarce mu, kuma muka yi haƙuri, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, wani abu ma ba zai iya taɓa musulunci ba. To amma duk abin da ya shafi musulmi, dama kamar yadda Allah maɗauki ya gaya mana, manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, kafin tashin alƙiyama Allah zai aiko iska za ta zo ta ɗauke ran mumini baki ɗaya. Yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama, duk mai imani Allah zai ɗauke shi, sai zama ba kowa sai shurarul khalqi. To wannan lokacin ne kawai zaka iya cewa wanda ba musulmi ba za su iya cimma burinsu. Amma a ce musulmi yanzu ai wani abu da zai sa gaba ɗayan musulmin duniya su koma ko kiristanci ko yahudanci, duk ƙoƙarin mutum ko na mulki ko na kuɗi, ba wanda ya isa wannan abu. Allah ya gaya mana wannan abu. Wannan shine abin da yake nufi da in istata'u din, ma'ana ba za su iya ba. Ba dan wai mu din mun tsaya daidai ba, A'a, saboda dama Allah maɗauki haka ya alƙawari dangane da addininsa. Amma da za mu tsaya daidai, hatta waɗannan ƙoƙarin ma da ba za a iya yin sa ba, za a ga cewa ba za a samu dama a yi ba. Da ba za mu zauna muna da maƙoci mu bar shi har Kirista su zo su ribace shi, su ɗauke shi ya zama nasu, kuma ya dawo ya zama mana alaƙaƙai ba. Saboda me? Daga ya shiga matsala mu za mu taimaka masa idan abin duniya yake so. To amma an yi watsi da mutane, wannan ya haifar da irin waɗannan abubuwa ne. Ku je ku yi hira da waɗanda suke wa'azin maguzawa, duk shekara ina faɗin wannan magana. Waɗanda suke wannan harkar ta wa'azin maguzawa, ku hira da su ku ji irin labaran da maguzawa suke ba da labari, yadda Kiristoci suke zuwa musu. Duk sati za su zo musu, duk sati. Mu nan sai a zauna a wata, sai a shekara ɗaya da ƙyar za a yi mitin sau ɗaya na yadda za a shirya a fita. In aka fita kuma a zo a yi ta ba da labari ana murna, ai an je an yi abu. Kuma sai bayan shekara sannan a iya daurewa a yi mitin ɗin ma da za a iya yin wani abu. Su kuwa ga ƙarfin mulki yana turo kuɗi, ga menene ana kaza, ga wannan ana yi, ga wannan ana yi. Amma duk da haka sai ka ga saboda fitrar mutum ɗan adam baya sha'awar wani addini in ba musulunci ba. Kuma duk addinin da ba musulunci ba, ba za ka iya tallansa daidai ba. Haka aƙida duk da ba ta sunna ba, ba za ka iya tallanta ba. Ba aƙida da za ka iya tallanta da aƙidun da aka gina ta akai ka fito ƙuru-ƙuru kai tallanta in ba sunna ba. Ko ba haka ba ne? Duk wata aƙidar da ba ta sunna ba, kunya kake ji ka faɗi wani abu, sai dai kai wa mutum talala sai ya karɓa sannan ya zo ya gane a hankali. Amma ban da musulunci, saboda me? Shi ƙuru-ƙuru yake. Allah maɗauki ya taimaka. Tayyib, mu je. Sai wa an wa yaj'al kaidahum fi nuhurihim wa yansura dinahu, Allah kuma ya taimaki addinin sa. Wannan duk addu'a malami yake. Yace wa yu'liya kalimatahu, Allah kuma ya ɗaukaka kalmar addinin sa. Wa takuna hadhihi al-ayatu sadiqatan ala ha'ula'i al-mawjudin min al-kuffar. Yace wannan aya sai ta zama gaskiya ce akan waɗanda suke nan da rai yanzu daga cikin kafirai. Me ma'anar gaskiya ce? Yana nufin wala yazaluna din da faɗa ba za su gushe ba, in istata'u kuma ba za su iya ba. Ma'ana har abada ba za su iya ba. Yace kama sadaqat ala man qablahum, kamar yadda ta gaskata akan waɗanda suka zo gabanin su. Allah madauki ya gaya mana innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lalle waɗanda suka kafirta suna infaqi, suna ci da dukiyarsu, suna ba da kuɗi, suna kashe shi don su kange mutane daga hanyar Allah. Allah ya ce fasa yunfiqunaha, to za su ciyar din, za su tara kuɗi su ta bayarwa, su yi ƙungiyoyi, ai ta ba da abin nan funds na endowment, ai ta kafa ƙungiyoyi mu'assasat da za a yi ta tara kuɗi. Amma ya ce thumma takunu alaihim hasratan, sannan da ƙarshe za ta zama musu nadama, thumma yughlabuna, sannan kuma za a rinjaye su. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharu, su kuwa waɗanda suka kafirta zuwa jahannama za a tara su. Da al'ummar musulmi yanzu wannan aya bata ishe mu mu farin ciki, mu murna, mu riko da addinin mu ba. Bushara ce fa Allah madauki ya mana cewa za su yi amfani da kuɗin, za su yi amfani da duk abin da suke da shi na su ga cewa sun yaɗa addinan su a tsakaninmu, amma za su yi kisan kuɗi, za su yi kawai a hasara, amma ba za su cimma burinsu ba. In kun lura da irin kuɗin da ake tarawa a duniya na yaɗa addinin Kirista, wallahi da mun san shi ya isa bajet ɗin ƙasashen Afirka gaba ɗaya a fita daga talauci. Gaba ɗaya ƙasashen Afirka a daina tuhumar mu ma da talauci. Kuɗin da ake warewa kawai a yaɗa addinin Kiristanci a iya Afirka, da kun san shi, saboda yawan da kuma yadda Turawa da suka damu da wannan harkar da mai da hankali akan a tarawa abin kuɗi, za a ga cewa ba abin da ba sa yi. Kuma a cikin gida ka duba, babu addinin da zai cikin sauƙi zai tara ma kuɗi irin wannan addinin nasu. Amma ka ga musulmi fa, babu wanda yake tuhumar shugabansa akan cin kuɗi irin musulmi. Gaskiya ne ko ƙarya? Yawwa, daga an ce ku kawo za a yi wani abu, da wanda shugabanni za su cinye kuɗi. Duk abu da muka taso da shi daga an ce kuɗi shikenan yanzu za a raba kai. Ana samun matsala, eh, wasu su karɓi kuɗin su ci, ana samu. Amma kuma kuɗin nawa ne? Galibi ma mafi yawan abin da ake nawa ne? Kaga mutane, shi yasa da manya da 'yan kasuwa namu su gagara su taimaka wa addini wani abu. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi wani abu sai ya zama abun faɗa. Amma akwai abubuwa da dama wallahi mutum ɗaya ya isa ya mana su, amma ba za a yi ba. Saboda ko ana tuhumar malaman da in sun karɓa za su kashe, ko kuma abin ya wuce iyaka wajen tuhuma ɗin. Da hakika akwai waɗanda ba masu harkar addini ba sukan wuce iyaka wajen tuhumar malaman addini.
Daga an yi magana ce to ai malaman ne yanzu duk son zuciya, duk son duniya, duk son kuɗi, kowa so yake kaza da kaza. Wani abun kuma wallahi ba haka ba ne. Akwai, ba babu ba, amma abun bai kai gaba ɗaya a ce ba a yi wa addinin Allah aiki ba, sai a bar abubuwa haka yadda suke. To mun fita daga abin da muke kai, amma dai tambihi ne wanda zai mana amfani in muna muƙarana da yadda masu waɗannan addinan suke tara kuɗi don su yi amfanin nasu lamarin, za mu ga cewa muna da sakaci. To sai ce thumma akhbara ta'ala, sannan Allah maɗauke ba da labari anna man irtadda anil islam, cewa duk wanda ya ridda daga musulunci, bi an ikhtara alaihi al-kufra, ya zaɓi kafirci akan wato musulunci, wastamarra ala dhalika, ya miƙe akan haka, hatta mata kafiran, har ya mutu kafiri, ya ce fa'ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, to waɗannan ayyukansu sun ɓaci duniya da lahira, li adami wujudi shartiha, saboda rashin samun sharaɗin karɓar aiki ɗin, wa huwa al-islamu, shine musulunci. Wa ula'ika ashabun nar, kuma waɗannan yan wuta ne, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a ciki. Yace wadallatil ayatu, wannan aya ta faɗakar da mu, ta nuna mana bi mafhumiha, in mun bi mafhumul mukhalafa, anna man irtadda, cewa duk mutumin da ya yi ridda, thumma ada ila islam, sannan ya dawo zuwa musulunci, annahu yarji'u ilaihi amaluhu alladhi qabla riddatihi, aikinsa da yayi kafin ridda zai dawo masa. Kun ji rahamar Allah. Kun gane wannan zancen? Domin cewa aka yi abin nan, fa'ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, amma kafin nan dama sharadin da aka bar shi ne fa ya mutu wa huwa kafir, ya mutu yana kafiri. Ashe kenan in ya mutu ba kafiri ba, ma'ana kafin ya mutu sai ya dawo musulunci, to ayyukansa lam tahbut, ba su ɓaci ba. Wannan mafhumin mukhalafan aiki ne da cewa aka yi in ya mutu ba a musulunci ba, to ayyukansa sun ɓaci. Ashe kenan in ya mutu a musulunci, ko da ya yi ridda sai ya dawo, to ayyukansa ba su ɓaci ba. Shi yasa malamai suka ce idan mutum musulmi ya yi ridda bayan ya yi aikin haji, to idan ya dawo musulunci kafin ya mutu ba sai ya sake haji ba. Kun gane wannan? Amma da ya mutu bayan ya yi riddan nan, to gaba ɗaya shikenan ba zancen aiki, aikin hajin nasa ya lalace, ba za a karɓa ba, duk aikinsa da sallah, azumi da zakka duk sun ɓaci. Amma in ya dawo kafin ya mutu, ya dawo musulunci, to aikin hajjinsa yana nan, haka nan ayyukansa na alheri sauran da ya yi, in ya gina makaranta, ya gina rijiya, ya yi irin waɗannan, duk suna nan, za su dawo su ci gaba. Kai, ba addinin da ya kai addinin musulunci wato rahama. Allah maɗauki ya ƙara tabbatar mana da wannan rahama. Sai yake cewa kuma wa kadhalika man taba min al-ma'asi, haka duk wanda ya tuba daga saban Allah subhanahu wataala, fa innaha ta'udu ilaihi a'maluhu al-mutaqaddima, shi ma ayyukansa da ya aikata bayan ya tuba ɗin nan, to Allah Maɗaukaki zai dawo masa da ayyukansa, ba za su lalace baki ɗayansu ba. Daga cikin fa'idojin da za mu a wannan aya akwai kwaɗayin wato mushrikai. Mushrikai suna da kwaɗayi, matuƙar kwaɗayi akan muminai su ridda. Wannan Allah maɗauki ya gaya mana tunda ya ce wala ya zaluna, ya wala ya zaluna, cewa za su yi ta wannan ƙoƙarin bi kulli wasilatin. Na biyu daga cikin fa'idoji a wannan ayar, tai'isul kafirina an yarudda almu'minina aw an yaruddu almu'minina kullahum anid din. A fidda ran wannan ayar akwai fidda rai ga kafirai da za su yadda, amma matsalar shine ba za su yadda ba, ba za su gamsu ba cewa su yi haƙuri su daina kashe wannan kuɗin, musulmi su bar musulunci su komo gaba ɗayan su zama kafirai, ba zai yiwu ba. Allah ya gaya mana a wannan wurin. Kaga ashe kenan akwai tai'isi. Tai'isi shine ka sa su fidda zuciya, su fidda rai cewa wannan wato burin nasu zai taɓa cika, to ba zai taɓa cika ba. Duk ƙoƙarin da za a yi, duk kashe kuɗin da za a yi, ba zai yi musulmi dukkaninsu su koma a addinin da ba musulunci ba. Bal galibi sai dai kaga waɗanda ba masu nutsuwa ba a ciki suna koma wani addinin da ba musulunci ba, kamar da dai muka ba da misalai da dama. Sannan sai ke cewa kuma na uku daga cikin fa'idoji, alhadru min alkafiri. Yana daga cikin fa'idoji wannan ayar, mu kiyaye, mu kula sosai da kafirai. Yawwa, kar a saki jiki, shine ma'anar alhadar. Domin me? Tunda Allah Maɗaukaki ya gaya mana cewa wala ya zaluna, to babu ranar da zaka ce sun tuba sun daina. In dai akwai su, to suna da ƙoƙarin su ga cewa baka musulunci. Don haka ashe kenan akwai buƙatar in zama ya kama ku ka kiyaye.
Za a iya jan hankalinka ko da kuɗi ko da wani abu, kar ka ce a za ka saki jiki, a ba kuma wannan abokina ne, mun saba, ba matsala, ai za mu yi komai tare da shi. In dai mutum ba musulmi ba ne, ka kiyaye maganar ku zauna lafiya. Wannan dama umarnin shari'ar mu ce, ka zauna lafiya da shi, kar ka cuce shi, kar ka yi masa ƙarya, kar ka yi masa zamba, kar ka yi masa, amma ka saki jiki ta yadda zai iya jan ka zuwa ga addinin sa, to ka mai da hankali. Yawa, don me? Don Allah ya ce wala yazaluna. Me ma'anan wala yazaluna? Ba za su gushe ba. Wannan kalma ta dullu alal istimrari, tana nuna mana cewa har abada halin su ne haka, ba za su gushe ba. Abu na huɗu, annar riddata mubtilatun lil amali, cewa ridda tana bata aiki. In dai mutum yayi ridda, to ta aikinsa na ɓaci. Magana akan ridda da na so mu yi shi, amma na san littafai da dama malamai sun yi akai. In mutum ya koma kuma cikin littafai da na fiqihu da littafan da aka yi rubutu musamman akai, a ridda tana kasancewa bil qawli wal fi'li, mutum yayi da baki, ko zagi addini, ko zagi Allah, ko zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da aiki, ko ya wulaƙanta alqur'ani, ya shure shi, ya tofa masa yawo ko majina da makamancin wannan a aikace, sujada ga gunki, duk waɗannan abubuwa kafirci ne, ridda ce da kuma barin addinin musulunci. Amma suna da usul, suna da furu, mutum ya karanta zai sami bayanan da malamai suka yi a wannan babi da kuma hukuncin kowane al'amari insha Allah. Amma yana nuna mana har yanzu cewa wato idan mutum ya mutu akan kafirci, ya yi ridda, ya bar addinin musulunci, to ayyukansa baki ɗaya sun ɓaci, kamar da muka faɗa. Kuma inda zai tuba ya dawo, ayyukansa za su dawo. Sannan kuma yana nuna mana rahamar addinin musulunci, yadda hukuncin ridda yake. In kun karanta littafan fiqh yadda aka yi bayanin hukuncin ridda, in aka samu mutum ya yi ridda, me ake masa? Kisa. To kafin a yi kisan ai ana wani abu, ana abin da ake ce mai yustatabu. Me ma'anar yustatabu? A nemi ya tuba thalathan, kwana 3. Yanzu misali idan aka ji mutum musulmi ne sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi wannan nasa hukuncin yana da bambanci. Zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a istitaba, ba a neman tuba. Yawwa, amma sauran abubuwa mutum da zai yi, ko ya yi izgili ga addinin musulunci, ya shura alqur'ani da kafa da makamancin waɗannan abubuwa, ko ya zagi musulunci da makamancin wannan, za a tsaye da shi. Ko ya ce shi daga yau ya daina kaza na musulunci, bai yadda ma da tashin kiyama ba da makamancin wannan, zaunar da shi za a yi, sai a tara masa malamai. Kai bawan Allah, maganar nan da ka faɗa ka san ko girmanta? Yanzu ka ce daga yau baka yadda da tashin kiyama ba, daga yau baka yadda da kaddara ba, baka yadda da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce eh. In ya ce eh yau, sai a sake bashi har zuwa gobe, har jibi, sai a saurara. Kun ga fa ka'idar, ba wai maganar kawai farin ciki ake a kashe mutum ba, ko murna ake gaggawa ake a kashe mutum, tausayi ne shi yasa aka kawo wannan kwana 3. Sai a saurara, sai gobe sai a sake dawo, malamai su zo. Bawan Allah, maganar nan fa da ka faɗa jiya har yanzu kana kanta? In ya sake cewa eh, yana kanta. Bayan kuma za a yi masa bayani, a kawo ayoyi, a kawo misalai, a kawo menene, duka za a kawo. To sai ya yi har kwana 3 sannan a kashe shi. Wasu mutane suna sukan addinin musulunci da cewa dan me musulunci dan mutum ya bar shi wai sai a ce a kashe shi? Ai wannan ya saba ma haƙƙin ɗan adam da kuma freedom of thought da ake cewa, ko wato abin nan, yancin magana, yancin ɗaukar ra'ayi. Ɗan adam yana da dama ya ɗau ra'ayinsa. Daga cikin abin nan raddi na hankali da malamai suke bayarwa ai shine, ai a kowane addini da kowace ƙasa akwai imani da ko akwai aiki da ka'idar da ake cewa abin da ake kira treason. Idan mutum ya yi cin amanar ƙasa, cin amanar ƙasa a kowace ƙasa ta duniya kuma a kowane addini, mai hukuncinsa? Kisa ne. In kana ɗan Najeriya sai aka kama ka kana aiki wa wata ƙasa, kana aika mata sirri, sirrin Najeriya ka tsara ka kai wata ƙasa, a ƙa'idar dokar Najeriya shine za a kashe ka. Kun fahimci wannan? To haka me laifi a musulunci idan mutum ya yadda da musulunci kuma ya yadda ta hanyar hankali fa, ya yadda da nassoshin nan, sannan lokaci guda sai ya dawo ya ce kai ya fasa, Allahn da ya yadda da shi ƙarya yake. Ya duk hankalin da ya yadda da shi yanzu duk ba hankalin, ba komai, saboda musulunci shine addinin da ya haɗa hujjoji na nassi da hujjoji na hankali. In mutum ya yadda da shi, ya yadda da nassi, ya yadda da hankali.
To ran da zai ce ya fasa, to ya rusa da mene, da nassin da kuma hankalin baki ɗaya. To kaga ya mai da kansa wato dabba. Don haka in an ce a kashe shi domin zai iya amfani ga waɗanda ba musulmi ba har su cutar da musulunci, to kamar a ce a kashe ɗan wata ƙasa ne in yi wata ƙasa aiki ya ɗauki sirrin ta ya kai wata ƙasa. Me ya rikici a wannan? Wannan a hankalce kenan. Yawwa, amma mu dama muna aiki ne da dalili na shari'a. Mai buƙatar dalilin hankali za ka gaya masa wannan kuma zai masa amfani insha Allah. To Allah maɗauki ya taimake mu. Abu na gaba, wani lokaci mun ji da tayyib, ya ce annal murtadda yukhalladu fin nari. Duk mutumin da ya ridda to yana tabbata ne a wuta, ba fita daga cikin wutar jahannama. Duk mutumin da ya ridda, ma'ana ya bar addinin musulunci, ya ce baya son sa, ya kafirta kenan ko? Dama kuma hukuncin kafiri me in ya mutu, tunda wutan nan da aljanna ta Allah ce, zai sa mutum a wuta tunda shi ya ƙi bin Allah a rayuwarsa ta duniya. Abu na bakwai, annal murtadda la yu'amalu fi dunya bi ahkamil mu'minin. Mai ridda idan ya ridda ya bar addinin musulunci, a mu'amalar duniya to ba a yi masa mu'amala ta muminai. Me yasa? Saboda Allah madauki cewa yayi ulaika habitat fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. A duniya ma aikin ya ɓaci. Mun ɓacin aiki ana ganin tasirinsa ne a ina? A lahira. Saboda mutum wannan abin ɓacin aikin shi zai hana shi ya shiga aljanna. To amma da aka ce aiki a duniya ma ya ɓaci, ma'ana wajen mu'amalolinmu da shi to ba za mu mu'amala da shi ta musulmi ba. Mun gane? Yawwa, ashe me za a yi masa bayan an tsayar masa hujjan nan ta kwana 3? Me hukuncinsa? Sai a kashe shi. To in aka kashe shi kuma to ya tashi daga cikin zumrar musulmi, sai a ɗauke shi a kai shi makabartar wanda ba musulmi ba, a binne shi a can ko a turbiɗe shi don kada ya wari. Amma da wanka da sallah da likafani duk babu shi, ba ruwanmu da shi. Saboda me? Ya fita daga cikinmu. Wannan ke nuna maka addinin musulunci addini ne na wala'i da bara'i. Ko da wala'i da bara manya-manyan abubuwa ne a cikinsa kuma bisa ka'idojinsu. Hakanan kuma ba a gadansa, baya gado. Yawwa, duk da wasu malamai har Ibn Taymiya ra'ayinsa yana ga idan mutum kafiri ya mutu 'ya'yansa za su gaje shi, amma nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa la yarithul muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslim. Gwargwadon wannan masu jumhurin malamai ra'ayinsu kenan akan cewa babu tawarufi in an samu bambancin addini. Yau amma daga cikin ikhtiyaratin Ibn Taymiya yana ganin idan mutum kafiri ne ya mutu ‘ya'yansa za su iya gadarsa ta ɓangaren su ‘ya'ya su gaje shi. To Allah maɗauki ya samu dace, Allah ya tabbatar da mu kan addinin musulunci. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai zamar da kafar mu daga addinin musulunci Allah ka kau da shi. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manhajin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka taimaki addinin musulunci kuma da musulmi a ko'ina. Allah ka ƙara mana basira mu fahimci musuluncin nan yadda yake kuma mai aiki da shi. Allah ka ƙara ƙarfafarsa, ka ƙarfafe shi da mu, ka yaɗa shi ta hanyar mu, ka ba mu ladan kuma aikin da muke yi. Wa akhiru da'awana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.